Duk wanda ya tara gashi ya aske wani guri ya bar wani guri ya yi alƙaza. Mun karanta hadisi a kan shi, haramun ne. Hadisi ya inganta, manzon Allah ya haramta haka, kuma malamai sun yi bayani sifa ne na kafirai. So idan mutum ya zo yana tara gashi ya aske wani guri ya bar wani guri, wannan haram ne. Sannan kuma duk yadda zai yi da gashinsa, inda yana koyi ne da kafirai saboda suna yi yake yi, wannan ya zama a tashabbuhu bil kuffar, koyi da kafirai, wanda wannan haram ne. Yanzu abinda za ku tausaya wa yaranmu matasanmu, sai ka ga gaban shagon mai aski, galiban shagunan masu aski, sai ga an ɗauko hotunan wasu inyamurai, wasu kafirai, wasu arna, a zuba hoto kamar 50, 30, 40. In ka zo sai ka zaɓi, an masa lamba, sai ka zaɓi wai irin wannan kake so a maka. Waɗannan la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Ya za ka yi koyi da waɗannan mutane, 'yan giya, maciya naman kare da alade? Ba daidai ba ne mutum ya nuna ya ce a masa. Kuma duk mai askin da yake da sana'ar irin wannan aski, ka sani duk ranar da ka haɗu da Allah ranar tashi alkiyama, to za ka yi bayani, saboda ka yi ta'awun alal ismi wal udwan. Mai aski da yake yi wa samari askin banza, bayan su Allah ya musu azaba, kai ma sai Allah ya maka azaba, saboda ka taimaka wajen yaɗa barna da faɗa da abin da annabi ya zo da shi. Da haka mummunan aski, mutum ya haliqa al-ba'd wa yatruku al-ba'd haram. Annabi ya ga wani, mun karanta da ku hadisi, ya ce ka aske shi duka ko ka bar shi duka. So ya kamata yan uwa a kiyaye. Kuma kullum abin da muke faɗa, wai musulmi mai addini mai izza, kai ne ya kamata a yi koyi da kai. Amma wai sai ka ga mutum ya bar addininsa, ya bar mutuncinsa, ya bar shari'arsa, ya bar kimansa, wai yana koyi wai da arna, yana koyi da kafirai. Kuna son su, ba sa son ku. Ku yi koyi da su a saka wandunansu, ku yi koyi da su a saka rigunansu, ku yi koyi da su a mu'amalolinsu, ku yi koyi da su a zamantakewar iyalanku, ku yi koyi da su har a aski. Ina ƙur'aninku, ina hadisinku, ina annabinku, ina shari'arku, ina mutunci, ina dattaku? Ai muna da al'adu da tarbiyya mai kyau da aka koya mana. Mu da ba wai fa aski ba, hula ma nan ka ga nan wasu aibu ne su ganka ba hula. Wallahi a nan masallacin, Allah ya ji kan Malam Jafar, a nan lokacin ba a gina wannan masallacin ba, farkon buɗe Usman bin Affan ana wannan. Wata rana malam ya fito daga makaranta, ni kuma na taho ina sauri na makara, ni nake kiran sallah a lokacin. Sai ya ganni ba hula, sai na je sai na gaishe shi, yana kallo na ya ƙi ya kula ni. Na daɗa gaishe shi, ya ƙi kula ni. To ni na ɗauka makarar da na yi ne ban zo na kira sallah da wuri ba. Daman shi haka yake, idan an zo ba a kira ba sallah, to sai dai ka ga ya fito da kansa yake kunna lasfika ya kira. Wanda duk yake tsohon ɗan masallacin na ya sani. Duk na shiga damuwa. Sai da zan tafi ce, me yasa ka fito ba hula? Wallahi ina tuna wannan abu a nan gindin makarantar nan, bakin gate ɗin nan yana nan. Lokacin ko aure ban yi ba. Me yasa ka fito ba hula? In mun tsawa, na rasa me zan ci. Kan sake ganin ka ba hula kuma ka makara. Wannan faɗan har yau ban manta da shi ba. Duba kuma ka ga hula. Muna da al'adu da tarbiyya da ɗabi'a da iyayenmu da kakanninmu suka gina mu akai. Kamala, shari'a ta yadda da kamala. Na yadda ba dole ba ne. Akwai abubuwan da al'adarmu ne ta nuna mana mu yi, Amma abu ne mai kyau, zai ƙara maka matsayi da mutunci. To shari'a tana aiki da irin wannan. Yanzu mutum ya bar al'adarsa ta aski ya je kama al'adar kafirai, ai bai yi ba ai. Ko mutum yana jami'a ko yana makaranta ko yana kaza, ku daina yi, bai da kyau. Ɗan ƙaramin abu fa in ka rena shi, wallahi sai ya ja maka bala'i a kabarinka. Ƙaramin abu. Lokacin da muka yi wannan karatun na alƙaza, da zuwan ɗan uwa ya kira ni daga Neja, ya ce kaga malam, kun yi karatun na a Kano, wani da yake bibiya yana bin karatukan nan, sai ya zo ya ji, sai ji kamar sabon karatu, bai taɓa ji ba. Ya ce yana yi, amma abin mamaki in zai zo masallaci ko cikin mutane sai ya sa hula sai ya rufe. To da abin arziki ne za ka rufe? Sai ce alhamdulillahi, yau zan je in cire gashin nan saboda Allah, tunda Allah baya so, ni ma bana so. Wallahi. To samari, ku yi ƙoƙari ku kyauta rayuwarku. Wannan samartakan in ka yi ta mai kyau tana taimakonka har tsufanka da girmanka wallahi.